Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban jirgin nan na dakon jirage wanda ake ce ma Porte Avion, wanda sunan shi Abraham Lincoln. To ƙasar Iran ta halbe shi, ta yi raga-raga da shi. Amerika ta turo wannan, kun san ita ƙasar Iran tana da iko da ruwan nan inda ake hidda man fetur, wanda ya shahi ƙasar Bahrain, wanda ya shahi ƙasashe kamar na Larabawa, wanda ake ce ma kamar su Saudiya, kamar su Qatar da sauransu, inda ake hidda man fetur, inda yawanci man fetur ɗin da ake samu suna ba da kashi 20 cikin 100 na man fetur na duniya. To America sai ta turo wannan jirgi Porte Avion wanda ake ce ma Abraham Lincoln. To yau ƙasar Iran ta buge wannan jirgi. Ƙasar America ta ce wannan jirgi dai nata babu wani makami da iya wulga kan shi. Babu wani makami wanda zai iya wulga kan wannan jirgi bale har ya buge shi. To yau fa ƙasar Iran ta samu misuluka, ta buge wannan jirgi. An turo shi ne domin ya sa da ƙarhi da ƙarhi a buɗe wannan hayya ta hidda man fetur. To kuma kun gani a nan wannan wuri shi kuma dessin ne an kai na jirage. Da aka yi dessin na jirage, aka yi hotannin jirage kamar hilin jirgi, kamar jirage ne. Sai ƙasar Amerika da ita da ƙasar Israel suka yi ruwan bumabumai bisa wannan wuri. Da sunan sun ɓata jiragen ƙasar Iran, da sunan sun ɓata misuluka na ƙasar Iran. Ɗazuma akwai wani masani da aka yi ma tambaya, ya ce ƙasashe na tarayyar Larabawa, ƙasashe na wanda suke ce ma Pays de Golfe wannan, ya ce akwai abin da ya kamata gare su shine yanzu zaɓi biyu ne ya rage musu, sai su yi guda. Na farko, ko su kama ma ƙasar Iran su samu incin kansu daga Amerika da ƙasar Isra'il, ko kuma su kama ma Amerika saboda su samu aliyan ƙinsu ce. To ya ce wannan kuma idan suna son incin kansu, to dole sai sun kama ma ƙasar Iran. Idan suka kama ma ƙasar Iran, to Iran in ta samu incin kansu ma za su iya kora Amerika daga cikin ƙasashensu. Saboda wannan ƙasashe duka zagaye da ƙasar Iran duka akwai base-base wanda suke na American ne, wanda kuma sun gina su da kuɗi masu tsada, kuma Larabawan suke biyan wannan kuɗaɗai, Larabawan suke biyan duk wani abin da ake ciki wannan base militaire. Sannan duka wani abin da ake musu na jirage da sous-marins da suke cikin ƙasa, duka wannan ƙasashen Laraba da arzikinsu ake biyan wannan kuɗi. Kenan wannan masani ya ce ya kamata a ce wannan ƙasashe sun yi kai ɗaya, sun kama ma Iran domin mi? Domin su kuɓuta, su samu incin kansu da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il.